'Yan albashi.
Ba da lada.
A mun taru a wannan masallaci mai albarka, masallacin Sahaba, domin tunatar da junanmu, wadda tunatarwa tana amfanar da mummunai, bisa ga wasu abubuwa da waƙi'i ya nuna cewa lallai akwai buƙatar a ji mahangar addinin Musulunci a kai. Wannan lakca ita ce ta biyu a cikin jerin gwanan lakcoci da aka shirya guda uku da za a gabatar saboda murnar idin ƙaramar sallah. An yi lakca ta farko a masallacin Darul Hadith da ke unguwar Tudun Yola, masallacin marigayi Fadilatu Dr. Sheikh Ahmad Muhammad Ibrahim rahimahullah. Wannan kuma ita ce lakca ta biyu, wacce take ɗauke da taken amsoshin da mai kiwo zai amsa akan abin kiwonsa. A cikin hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Dukkaninku masu kiwo ne, kuma kowanne a cikinku sai an tambaye shi akan abin da yake kiwon nan. To, wace tambaya za a yi wa mai kiwo, kuma wace amsa ce zai amsa a gaba ga zatin Ubangiji mai girma ɗaukaka a yinin gobe alkiyama? Wannan shine abin da ya tara mu. Muna masu roƙon Ubangiji mai girma ɗaukaka ya sanya albarka a wannan zama. Ubangiji Ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu saurara, kuma Allah Ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da za mu saurara. A tare da ni, kamar yadda kuke gani, akwai manyan malamai, amma ba zan gabatar da su a yanzu ba, sai a ƙarshen zama idan na zo gabatar da lakcar mu ta cikon uku, wadda za a yi ta a jibi a masallacin Uthman ibn Affan da ke Ƙofar Gadon Ƙaya a Kano. Amma waɗanda suke a kusa, wanda za su gabatar da wannan muhadara, shugaban zama shine mai masaukin baƙi, babban limamin wannan masallaci, malaminmu a Sheikh Muhammad ibn Uthman hafizahullah. Hafizahullah wa ra'ahu. Sabbata Allahu khutahu. Allah ta'ala ya kula mana da malam. Wanda zai gabatar da magana ta farko shine malaminmu Fadilatu Sheikh Mu'azzam Sulaiman Khalid. Sannan a tare da shi akwai wanda zai masa ta'aliki, shine Fadilatu Dr. Sheikh Ali Yunus Muhammad Abu Idris, babban liman masallacin Juma'a na Usman ibn Affan da ke Ƙofar Gadon Kaya a Kano. Kada na cika mu da zance, da wannan nake isar da abin magana zuwa ga shugaban wannan zama, Fadilatu Sheikh Muhammad ibn Uthman hafizahullahu wa ra'ahu. Akarmakallahu, bismillah.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa azimina wa qa'idina Muhammad ibn Abdullah as-Sadiq al-Amin, wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin, wa ala kulli man sara ala minwalihi wa qtafa atharahu bi ihsanin ila yawmiddin. Ba tare da tsawaita magana ba, malam ya riga yayi shimfiɗa mai matuƙar muhimmanci, yana cewa da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kai tsaye ba kai sunkuye ba, sai in ba da microphone ga sheikh malaminmu Sheikh Mu'azzam azzamallahu ajrahu, saboda ya gabatar ma da wannan muhadara qayyima, wanda dai kun ji malam ya gaya mana, ya mana manuniya, wato amsar da wanda aka ba shi kiwo zai amsa kan abin da aka ba shi kiwo. To ni daure na a wannan dan yani dan lokacin mana maraba gaba ɗaya. Na maraba da malamanmu, iyayenmu, jagorori. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya nawara hanyoyinku, Allah ya karɓi ayyukanku, Allah ya mugan dakatar, Allah ya kare ku, ya tsare ku, ya tara mu gaba da gidan rama. Akramakum Allah, ga fage ga mai doki, Allah ya datar da kai ya kuma samu dace. المحاضر كم له؟ ساعة؟ So malam yana da minti 40 zai yi sukuwa da kuma zamiya gaba. Allah ya taimake shi.
Kawo kawo karan.
Insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan bigire mai albarka. Muna fatan inda Allah ya haɗa mu a wannan waje, Allah ya haɗa mu gidan karamarsa da mu da annabawa da siddiƙai da shahidai da sauran bayin Allah managarta, don girman Allah da buwayarsa, don ƙaunar manzansa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. An yi bayani akan cewar wato tambayoyi waɗanda mai mulki zai amsa a game da waɗanda ya mulka. To, alal haƙiƙa wannan wato unwani ne wanda yake mai faɗin gaske ƙwarai da gaske. Kuma abin da zai bayyana maka wannan shine cewar shi wannan wato unwani inda aka kawo shi zai shafi komai na rayuwar mutum, wanda kuma an san wani abu ne mai tsawo. To amma zai zama a takaicen takaita za mu ɗan takaita shi, mu yi magana akan abubuwan da suke muhimmai, waɗanda sauran duk wani abu da ba su ba ma zuwa gare su zai koma in Allah ya so ya yarda. Saboda haka akwai abubuwa kamar guda biyar, shida waɗanda suke su ne za su zama kamar mukullan maganar da za a tattauna a kai. Amma kafin wannan, da akwai 'yar gabatarwa wadda za ta zama kamar shimfiɗa ga wannan maudu'i. Duk sanda ka ji an ce za a yi tambaya, to alal haƙiƙa za ta zo ne bayan wato wata mas'uliya, bayan wani nauyi da aka ɗora wa mutum, sannan za a tambaye shi tukuna. Kamar da Allah ke cewa, "Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin." Wallahi tabbas za mu tambayi waɗanda aka aika manzanni, kuma za mu tambayi manzannin su da aka isar musu da saƙon me suka ce, ku kuma da kuka yi da wani jawabin aka ba ku. Saboda haka a nan shi ma mai mulkin nan da aka ce tambayoyin da zai amsa kenan, ashe akwai wasu nauye-nauye waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora masa, wanda dolansa ya kula da su ya kuma cika su. To amma waɗannan nauye-nauyen yanzu mun samu kanmu a cikin wani yanayi na duniya, wato da zaka ce na ruɗani, waɗanda suke neman su zama kamar abin jayayya har a tsakanin waɗanda suke musulmi ne da kuma masu da'awar musuluncin. Waɗannan nauye-nauyen nauye-nauye ne waɗanda asalin al'amari inda yake shari'a nan ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ta totaye abin da ya fi alkhairi daga kowace shari'a, i zaɓo, i kuma ɗora shari'ar manzan Allah sallama a kai, i kuma ƙara mata. Saboda haka annabawan Allah, babu al'ummar da Allah ya tura manzanni kan Bani Isra'il. To manzan Allah sallama ya gaya mana a hadisi cewar kanat Banu Isra'il tasusuhumul anbiya. Banu Isra'il annabawa ne suke mulkarsu. Saboda kaga mu ma da sai zamana a cikin tamu shari'ar abin da Allah subhanahu ta'ala ya shar'anta mana kenan. Shi sa Ibn Hajar, Allah ya masa rahama, da yake bayani a cikin Fathul Bari wajen sarakuna na duniya da manzan Allah sallama ya aika wa takardu ina kiransu zuwa musulunci, ice babu wanda Allah sallama ya turawa da cewa wane sarkin mutane kaza. A'a, sai da ce wane babban suwa ne, wane babban suwa ne. Ce saboda me? Ice wannan zahiri abin da wannan tasarrufin na manzan Allah yake nunawa shine cewar wato duk wani mai mulki bayan zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tubabbe ne, sai dai in manzan Allah sallama shine ya naɗa shi. Sadaka kenan ashe kaga duk wanda ya zo i zama ya ci gaba da kula da al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, dole ne i zama ya tafi da ita a daidai inda Allah subhanahu wataala ya umarci bayansa da su koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama.
Don haka, amma don saboda gaba ɗaya ma mu yi abin da yake ake da shi ƙurunƙus, Allah subhanahu wata'ala a Alƙur'ani ina gaya mana cewa kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin. Kowane mutum zai zama kamar jingina ne, abin tsarewa na ranar alkiyama, ba zai sami kyakkyawan makoma ba sai in ya zamana a cikin mutane da ke ɓangaren dama. Su wa'annan suna cikin aljannatai, suna tambaya a game da masu laifi. Daga tambayar da suke musu shine cewar ma salakakum fi saqar, me jefa ku cikin wannan ƙaƙanika yi, wannan bala'i na wuta ta saƙara? Qalu lam naku minal musallin, suka ce ba mu kasance ma yin sallah ba. Wa kunna nakhudu ma al khaidin wa lam nakun nut'imul miskin, ko ba ma ciyar da mabukata. An gane ko? Kuma duk inda muka ji ana surutai da wanda muka sani mu sani ba, jikinmu rawa yake yi. Mu ji an faɗo wani abu, musamman mummunan abu, za mu ta yaɗawa, ko muna ƙaryata da ranar alkiyama. Kaga duk mutum da ce yana ƙaryata ranar alkiyama, wannan menene? Wannan mutumin kafiri ne ko? Saboda kaga wannan ayar, malamai da daga cikin ayoyin da suke kafa hujja da ita cewar me, tana nuna cewar har kafiri ma Allah zai tambaye shi mai isa bai yi sallah ba. Saboda ka furu na shari'a, an gane ko? Allah zai tambaye kafiri akan wannan. Me isa na kawo wannan? Saboda kada mu yi magana mu gama, wani ya zo ya ce wai ai maganar yin shari'a, maganar ɗora mutum nauyi, wannan ba ta shafi musulmi ba, shi kafiri ai ba a magana wannan a kansa, maganar imaninsa kurin ake yi. To ba haka ba ne. Shi ma furu na shari'a, Allah subhanahu ta'ala zai tambaye shi me isa bai yi ba. Saboda har alwala, me isa kafiri bai yi alwala ba, Allah zai tambaye shi. Saboda ko sai ya yi alwala nan dole sannan zai yi sallah. Saboda haka a nan za mu koma kan maganar mu, shine cewar shi wannan nauyin wanda a kansa za a yi wa shi mai mulkin nan tambaya, Allah subhanahu ta'ala shi ne ya tsara shi, kuma nauyi Allah ne mai ɗora shi subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah da aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, nauyin da ɗora masa, in ka ɗauka aya ɗaya cikin suratul Jasiya za ta iya baka shi a dunkule. Allah ya da manzan Allah sallama: thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Saboda wannan nauyin ina nufin cewar shari'ar da Allah ya wa manzan Allah sama wahayi, dukkanin wani zai ce ya ɗauki nauyin tafiyar da musulmi ko tafiyar da al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan annabi sallallahu alaihi wa sallama, to abin da Allah ya masa ya bi kenan. Saboda abin da Allah ya tambayi masu mulkin nan, shari'a da na saukar, kun yi aiki da ita ko ba ku yi aiki da ita ba? Saboda haka waccan ayar da muka faɗa ta cikin suratul Muddathir ta rufe bakin duk wanda zai ce ai demokuraɗiyya ake yanzu, ai tsarin ma asalinsa ba na musulunci ba ne. Kai ka jo, kai ka ɗauka, wani ne yake yi, kace bai iya ba, kace kai za ka iya, to sai ku ka naɗa gammo ka ɗauka. Saboda haka abin da Allah ce a tafi da bayinsa shine ma'auni, ba constitution ba. Zai iya yiwuwa wata dokar da wayansu ƙa'idojin na constitution su yi daidai shari'ar musulunci, to amma musulunci ina shiga cikin juna ne. An gane ko? Saboda haka Allah ce ya ce me subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala gaya mana yi, an gane ko? Yake cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljanna mutum ba sai dan su bauta min. Wannan bautar ga Allah ta haɗa biyayya ga Allah mutlaka a cikin komai da ya umarni da shi. Dan saboda haka wannan shari'ar da Allah ya ce manzon Allah sama kai ma ice masa ibita, kai ma inda Allah ya tambayi manzon Allah sallama akan ta zai tambaye ka, haka zai tambaye ka. Na ce kada a bari a yi baɗala lokacin manzon Allah sallama, saboda an san meye shari'ar a wajensa, ba a ma isa a yi ba. Amma a lokacin ka ya aka yi?
Me kai dan kar a yi? Pressure ce ta duniya ta yi maka yawa? Ko kuwa in pressure ce, ta ya aka yi za ka iya yadda ƙarshen pressure ka rasa ran ko ka rasa kujerarka? To dan me za ka iya yadda ka rasa kujerarka kana kare tsarin da yake na kafirci ne, amma ba ka yadda ka rasa ta don ka kare abin da Allah ya yarda da shi ba? Ka kenan kai ma akwai abin da ranka yake so a cikin wannan. Saboda haka aikin ba na wasa ne ba. Saboda haka nauyi Allah ne mai ɗora shi, kuma ga shi ya gaya mana meye nauyin, shine abu shari'arsa. Da abin da ba shari'ar Allah ba, wannan ahwa alladhina la ya'lamuna ne, soyayyen zukata ne na jahilai. Ko da kwa ina maimaita, ko da abin ya daidai da abin da ke cikin shari'ar Allah, in ba da sunan Allah aka tabbatar da shi ba, ba ruwan Allah da shi, ba zai daraja ba a wajen Allah. Kamar mutum ya ɗauko tinkiya, wannan ya ƙwalla wa wani kira kowaye ba Allah bai yanka, wannan kuma ya ce bismillah ya yanka. Kaga waccan ita ce me wa ma uhilla li ghairillahi bi, ta zama me gwanda mushe da ita, kamar da wasu malaman suke faɗa. Idan ga dabba da aka kira wani ba Allah ba aka yanka ta, ga kuma da ta mutu dan kanta, ya kama cewar ka shiga halin itsirar, to yanzu malaman suke cewa ka ci wadda ta mutu dan kanta ta fi ka ci wadda aka ambaci sunan wani ba Allah ba a kanta. Saboda ko ka yi adalci, in ba da sunan Allah ka yi shi ba, da sunan constitution ne, wata doka wata ke zagin Alƙur'ani, take cewa duk doka da ta saba mata wai kaskantacciya ce, rusasshiya ce, sannan kuma ce ka yi adalci da wannan dokar, kuma kana sa ran wai Allah ya karɓa, alal haƙiƙa sa'a ma yahkumun. Wannan hukuncin da kake ya mugusta. Saboda haka dokar Allah subhanahu wataala, inda Allah ya ce a yi ta, haka za a yi ta, kuma da sunan Allah ɗin. Abu na farko kenan, ko kuma na biyu. Abu na gaba wanda za mu je kan magana wanda yake shimfiɗa a cikin wannan tafiyar tamu, shine cewar shi a cikin musulunci, shi wanda yake shugaba, an gane ko? Waye yake zama shugaba a musulunci? Mutum zai iya zama shugaba a musulunci, an gane ko? Ko kuma, amma a nan ni da wani abu da nake wani kamar istilahi, shugaba daban, mai mulki daban. Shugaba, ina magana, na ce shugaba, ina nufin wanda yake da shar'iyya daga Allah, wanda Allah bai yadda ko ɗakin ka shiga ka ce Allah wadaransa ba. Saboda me? Saboda alƙawarin Allah da yake da shi. To wannan shine shugaba. Amma mai mulki, wannan shine wanda zai fito in ta kama ya ce takamarsa ma ai mulkin ba na Allah ake ba. Saboda ka wannan mulki ne, ƙarfi ne na duniya, da kuma cewar wato duniyar fajirai ita ce ta iya bashi damar isa mu wannan damar. Mulkin nan kuma zai iya shan bamban, kowa gwargwadon damarsa da ikonsa. Don saboda haka shi wannan unwanin asali cewar tambayoyin da mai mulki zai amsa game da waɗanda ya mulka, abu na farko ba kawai abu ne guda ɗaya ba, ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa. Inda waɗanda suke da kurkuku suke tahowa a hanya, ba su sa masu kula da titi ba, sai ku yi kwata ko minti 30 kuna shan wahala a titi saboda su za a yi musu jiniya su wuce. Idan kun shigo kun bi wani titin, mai yiwa inda mai yaron ciki ta iya yin bari, amma suna cikin motocin da ba su san ma me ake ciki ba. To waɗannan suna da mulki irin wannan nasu. To kai ma kuma wani juyin juya hali da aka samu i baka wata dama ta cewar wai kai ma kana da abin da kake cewa wajen wannan ya zama mai mulki, kai ma a nan kai ma mai mulkin ne. Kuma ka shirya abin da za ka gaya wa Allah idan ka ba da damar wanda ba mutumin son barka ba ne, ba mutumin da Allah zai ce wato zai ce masa wato shiga aljanna ba ne, udkhuluha bi salam ba, ka ba shi damar ya zama mai mulkin da kowace irin gudunmawa kuwa ka ba shi. Saboda wannan ba masu mulki kawai da ma'anan masu mulki da muka ɗauka ake magana a kai ba, ana magana a kanmu, mu ma kanmu, damar da muke da ita da abubuwan da za mu bi waɗanda za su kawo waɗannan al'amuran su gyaru.
Wace magana za mu gaya wa Allah? Wace amsar za mu ba wa Allah subhanahu wa ta'ala? Sadaka wannan a taƙaice, sai mu shiga kan wayannan tambayoyin. Abu na farko, menene muhimmancin ma samun shugabanci tukuna? A gurguje, addinin Musulunci ya zo da yanayin da ya fi kowanne tsari, kuma addini na fitra. Saboda haka dama zaka samu cewar gashi ma Allah ya gaya mana, ko tururuwai Allah ce mana suna da shugaba, ga kuma ƙoƙarin kiyaye maslaharsu da take. Kuma Allah ce babu wani mai rai face, an gane ko, ko wani tsuntsu da yake tashi face su ma al'ummomi ne kamar ku, da shugaba da jagora kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Allah ce babu abin da ya wofantar, ya faɗi komai a ciki filla filla. Saboda haka Musulunci ya zo da cewar lallai a samu shugabanci. Shi za mu zama ke cewa idan mutane uku suka yi tafiya, to sa ɗaya zama shugaba a cikinsu. Saboda me? Don tabbatar da amr bil ma'ruf da nahy anil munkar da kuma biyayya a cikin duk abin da ba saban Allah ba ne. Wannan kuma asalin shugabancin nan in mun kalla za mu ga cewar, an gane ko, tsari ne wanda Allah subhanahu ta'ala dama cewa ya ce ne, ya zama wa Allah wa rasul, ya ce wa ulil amri minkum. Wannan minkum din tana nufin cewar wanda ba musulmi ba, ba shi da hakkin ya zama shugaba a kanka. Kuma don haka Allah subhanahu ta'ala sirar da ya mana ya ƙara yanke mana hanzari. Iyakar duk kokawar da za a da nuna kwanji da za a yi an yi, kuma tun da an ce yawa ne, to Allah ya ba mu yawan. Saboda in muka sake barin wani da sunan dai wai yawa, i zama kuma ba musulmi, zama ya zama shine shugabanmu, to sai mu shirya abin da za mu gaya wa Allah kafin ma mu je kan masu mulkin tukuna. Tun dai da tsari ne wanda yake a haka aka taho, kuma ƙa'idar da suka sa ma, ka je ka tambaya a Amerika, shugabannin sun in ka raba su gida uku, kaso biyu 'yan jiha ɗaya ne ma. To a tsarin su ya aka yi haka, amma mu za a shigo da cewar wai lallai sai ɗan ɓangare kaza, sai ɗan ɓangare kaza. A'a, ai inda aka dama haka za a sha. Tun dai da an ce yawa ne, to mu Allah ya bawa yawan. Saboda haka ma mu bar wannan maganan ma mu ƙyale ta. Saboda haka kaga kenan Musulunci yana mana cewa lallai lallai a samu shugaba, lallai ne a samu shugaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da muhimmancin haka, kuma yake cewa wanda ya bi shugaban da na nada to ya bi ni, wanda ya saba shugaban da na nada ya saba mu. Me shugaban da Annabi ya nada ko da bayan komar manzon Allah ga Allah, shine shugaban da ya kasance akan mutane ta hanyar da Allah ya kasance, ko kuma ko da an samu kuskure ba ta wannan hanyar ya zama ba, amma da ya samu mulkin sai ya rikide ya koma cewa kuma ba abin da yake so ya cimma illa yarda Allah, to shi ma a wannan sai kai masa biyayya saboda wannan hanyar da ya bi, saboda wannan rikide da ya yi. Waccan hanyar kuma da ya bi, wannan shi da Allah. In a nan ya yi hasanat, kyawawan aikin da suke sun fi wancan sabawa hanyar da Allah ya tsara din yawa, sai tuba, sai fita a wajen Allah. In ma ko ba haka ba, mutukar ba shirka ba ce, Allah ce zai iya gafarta komai in ba hakkin wani ba, kamar da za mu zo magani. Saboda haka wannan shine kaga abu na ɗaya. Saboda haka a Musulunci baya halatta musulmi zauna babu shugaba. Da yawa nusus ɗin da ake suke magana akan shugabanci, za ga wani sa'in suna magana ne akan halifa. To amma ga a wannan da muka samu na farko, kaga imara ce. Saboda halifa, aka ce halifa a Musulunci ana nufin shugaba na musulmi guda ɗaya na duk duniya, wanda shi Allah ya yarda ya zama dukkan wani sarki na musulmi a duniya, to naɗinsa ne. Shugaban musulmi a duniya Allah ya ce mu samu guda ɗaya in za mu yi aiki da umarnin Allah na shari'a. Idan ba a samu wannan ba, to wannan imarat ɗin da aka da su sai a ƙoƙarin kiyaye su da kuma kiyaye masalih gwargwadon damar da Allah subhanahu ta'ala ya bayar. Saboda dukkanin wani umarni da Allah ya yi, To ina da sharaɗi biyu kafin ya tabbata akan mutum. I zama kana da ikon da za ka yi, babu kuma lalurar da ta tilasta ka lallai lallai zama ka tashi da kai. Kuma ita wannan lalurar ba kai za ka zo kowa ya shaci baki ce a ai akwai lalura ba. A'a, lalura aba ce take da ƙa'ida. An gane ko? Saboda haka ina jin Buti ne littafi ko Dawabit maslaha ko? Eh, ai ad-darura kai. A Habannaka ne Almaidani, ina jin shine littafi haka. Ad-darura mujalladi ne ya fi shafi 500. Ina magana kan wannan kalmar ta darura. Yaushe ne in kai amfani da lalura zai zama ka fita a wajen Allah? Ba kawai kowa ya shaci baki ce lalura ba. Saboda haka samar da shugabanci dole ne a musulunci. Musulunci kuma zai ce kai kana musulmi ka samar da shugaba, ka samu mutum da yake kangararre, ka samar da mutum da yake fitsararre, ka samar da mutumin da yake babu ruwansa da Allah ba. Hanyoyi guda uku da Malam Qurtubi, Allah ya masa rahama, ya faɗa na samar da shugabanci a musulunci, malamai da suna cewar su ne asali. Amma idan ta wata hanyar ma aka samu shugaban, kuma abin da ake so a cimma da shugabanci nan na maslaha ita tabbata, to shi kenan, ba sai lallai, an gane ko, ta waccan hanyar ba. Amma in wancan ɗin za su yiwu, to a samar da su. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, bayan samar da shugaban nan, shi kuma shi ne mai abin da zai biyo baya shi ne cewar wato na'am, an gane ko? Saboda haka menene tukuna aikin wannan shugaban? Aikinsa shine abin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa, zartar da shari'ar can, wanda na ce abin yana da faɗi amma za mu taƙaice shi. Shugaba, Annabi sallallahu alaihi da dukkan annabawa da suka gabace shi, Allah ya kosa don su kiyaye abubuwa guda biyar muhimmai. Wannan abubuwan guda biyar, mutukar aka kiyaye su, to dukkanin wata maslaha da ake su tabbata za ta tabbata, saboda duk wani abu na koma zuwa wannan abubuwan ne guda biyar. Abu na farko shine addini. Wannan shine yasa Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta cewa a yi jihadi saboda a kiyaye addinin nan. Allah subhanahu wata'ala shi isa daga cikin aikin da ya ɗora shugaba, lallai lallai ya zamana shi ne zai ɗora musulmi, an gane ko, haƙƙin su je lallai lallai su tsai da jihadi saboda Allah. Idan an yi jihadin nan, i raba ganima, i raba fai'i, an gane ko, da kuma sauran abubuwan da suke da alaƙa da wannan. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine kare mutunci. Idan aka ce kare mutunci, ana nufin shi ake cewa kare nasaba, amma a dunkule abin da ake nufi kare mace. Kada a yadda ko ta yaya a tozarta mace. Kada a yadda da sunan 'yancin mace i zama kawai 'yancin a lalata ta ne. Saboda haka mutum shi sa malamai suka ce a wannan ɓangaren shi wannan abin na biyu, darurar ta biyu wadda ce kare mace ɗin nan, suka ce ta ma fi kare addini nauyi. Saboda me? Suka ce saboda addini, Allah yana gaya mana a suratul Nahl na cewa man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun lillahi wa lahum adhabun azim. Wanda i zamana ya faɗi kafirci da baki kurin, amma musulunci na zaune daram a zuciyarsa, to wannan ba shi da wata matsala a wajen Allah. Saboda idan mutum i zamana an kama shi kai tsaye, lallai lallai cutar da shi za a yi, cutar ta kai wanda shari'a ta yadda, sai aka ce i faɗi abin da yake na kafirci ne, zagin Allah ko izgili ga addinin Allah ko na makamancin wannan, Allah ya ce ya halatta, in dai ya san a zuciyarsa ko ɗar wannan abin bai karɓu ba. Suka ce amma mace, Allah bai yadda wani ce idan baka bar shi ya lalata ta ba zai kashe ka, kuma ka bar shi ya lalata ta. A'a, sai dai yi a aikace, sai dai a aikace ino ne a fi ƙarfin naka ya hana kan.
Amma ba cewa kawai don yi maka barazanar zai maka kaza ba. Saboda haka mace da kuke ganin ta, musulunci ya ba ta matsayi, kuma saboda ya san muhimmancinta fiye da duk inda muke tunani. Allah bai yadda ka bar yakka ka zama kawai ka haifa wa duniya ita ba, ta zama kawai ka ɓare wa duniya gyaɗa. Yau a kai ta can, gobe ta ita ce aikin polio, jibi ce aikin census, gata ce aikin wancan, gata ce aikin wancan. Allah iya in kai wannan, ka tabbatar baka riƙe amanar da Allah ya baka yanda ya kamata ba. Saboda kai ma waccan fattabi'ha din da Allah ce manzon Allah sallama, kai ma a nan baka bi shari'ar Allah da ya dora ka akan ta ba. Sai ka shirya abin da zaka gaya wa Allah. Abu na uku da yake dole shugaba ya kiyaye, dole kiyaye wa mutane hankalinsu. Shi sa Allah ya shar'anta haddin giya. Kuma akwai hadisi ingantacce kamar da Sheikh Ahmad Shakir, Allah ya masa rahama, ya inganta shi, hadisin da yake tabbatar da cewar idan ana da shugabanci na musulunci, sai ya zama na an samu mutumin da ya sha giya, ɗaya aka yi mara haddi, biyu aka yi mara haddi, uku aka yi mara haddi, huɗu aka yi mara haddi, to idan shugaba ya ga maslaha ita ce a kashe shi, ya halatta a kashe shi. Saboda haka bai halatta shugaba ibar wani abu da zai taɓa hankulan mutane izra ido a kai ba. Dole duk inda, duk saƙo da loko inda ake shigar da kayan maye da inda ake taimakawa wajen shan su da samar da su, shugaba ya tabbatar ya ɗau matakin hanawa. Amma irin abin da ake a yanzu, abin da ake cewa babu gaskiya a ɗaka, to wannan ba wani abu ne zai fitar da mutum a wajen Allah ba. Me shi ne babu gaskiya a waɗaka? A ce ka samu 'yan zane sun tsallako ma, wai sun tau har sun tsallako ruwa sun shigo zuwa sai a yaƙi da shaye-shaye, bayan kuma duk wani kayan shaye-shaye su suke yaɗa shi, kuma duk wani abu da zai mana amfani sun ce sunansa laifi, sunansa rashin wayewa, sunansa ci baya. Duk abin da cutar da mu kuma sun ce shi ne wayewa, shi ne ‘yanci, shi ne abin da ya kamata. To dole ne shugaba ya kiyaye wannan abu. Abu na huɗu shine kiyaye rai. Lallai lallai ne shugaba ya tabbatar ko constitution ya ba shi damar cewar sai ya sa hannu za a kashe wanda ya kashe wani, shi kuma dan saboda kada ya samu ƙuri'a, kada ya kaza, kada ya kaza, ya ke sa hannun, ya shirya abin da zai gaya wa Allah. Babu hujjar da mutum zai zo mutuƙar ya kashe wani musulmi kuma danginsa ba su ce sun yafe masa ba, kai a matsayin kai ne shugaban ƙasa ko kuma kai ne gwamna, iza wani baka yadda ka zarta da wani hukuncin ba, ka san abin da za ga wa Allah. Allah subhanahu wata'ala ba zai ɗaga maka kafa akan wannan ba. A ƙa'ida ma a musulunci, idan mutum ya kashe wani sai danginsa suka ce sun yafe, ya yafu. Shugaban ƙasa ko gwamna ba shi da wata magana a kai, ba hakkinsa ba ne. Sai a wa'yansu halaye na nawadir kaɗan, kamar mutum da ya zama na an san a samu wani mutum ya mai da kashe mutane shi ne sana'arsa, ko kuma yana yawan da'awar hakan, kuma sai kashe wani. To a nan ko iyaye sun ce sun kashe, to shi shugaba zai sun ce sun yafe, zai iya cewa bai yafe ba, saboda kada a je kuma a kashe wani, ko ya wannan ɗaure da rai, ko kuma ya ce ya shigo da ɓarnar da za ta zama ta yaɗa ɓarna a bayan ƙasa, saboda aka isa a kashe shi don wannan ta'azira. Abu na biyar wanda shari'a ta zo da cewa lallai a kiyaye shi shine dukiya. Babu inda Allah yadda a tozarta dukiya. Shi sa Allah ya ce wala tutu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Dukiya ce kamar bargo, ita ce sinadari na rayuwa. Haka Allah ya tsara ta don ya jarabu bayansa. Saboda haka a duk inda ake, Allah bai yadda wani ya taɓa ta wani ba, ba da hakki ba. Shi sa Allah shar'anta hukuncin 'yan fashi da duk wani mai ɓarna. Shi isa idan da a ce an ɗau hanyar fattabi'iha da Allah faɗa a ayat da muka faɗa nan da farko, to da irin abubuwan da ake samu na matsaloli a garin nan da ba a same su ba.
Kaga a tsarin Malikiya, wanda kamar Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama yake faɗa cewar duk mazhabobin nan guda huɗu, wato babu mazhaba take da tsari akan dukiya wanda yake tsari ne na kare dukiyar mutane irin yanda ya kamata irin Malikiya. Daga da ana bin Malikiya, ina tabbatar muku zai matuƙar wahala ka samu wani ina da rigimar miliyoyi da wani kuma da gangan a kotu. Saboda me? Saboda Malikiya sun kalli nasosin shari'a, sun riga sun fitar da hukuncin mutumin da yake ganin zai rubuta ciki akan dukiyar mutane da gangan. Shine abin da kaga a kotuna ma alƙali zaka suna tare da shi wani hukunci da suke da shi nari suke da hukuncin. Kaga babin mai tuba yana cewa me? Wa man alal amwali qad taqa'ada fadarbu wasijnu alaihi sarmada. Duk mutum da aka san da gangan ita a dukiyar mutane dan ya lalatar da ita, to an je kotu hukunci sa an tabbatar da haka, to a yi ɗaurin rai da rai. Kuma duk bayan sati ɗaya, sati biyu, a ɗauko shi a kai shi masallaci ko kasuwa ko wani dandali a zane shi, sannan mai da shi gidan yari har ya mutu. Idan wannan ake, ta yaya wani zai ci dukiyar mutane ice ya fito ya ci? Eh, babu wannan. Saboda haka wannan irin tsari ne na musulunci, wani yana ɗaya daga cikin abin da musulmi muka yi asara sakamakon rashin aiki da shari'ar musulunci yadda ya kamata. To wayannan abubuwan guda biyar, ad-daruriyat kenan al-khams, wayanda suke dole ne mai mulki ya kiyaye su. Mutukar bai kiyaye mutane su ba, wallahi summa tallahi ba zai tsira ba a wajen Allah da izinin Allah. Na ce da izinin Allah ta haƙiƙan la ta aliƙan. Yawwa, saboda me? Saboda me wani zai iya ce masa, musamman miyagun malamai, ai duk abin da ka tubarwa Allah zai yafe maka. Wannan haka Allah faɗa, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Amma al'amura suna tafiya tare da kaddara. An gane ko? Allah bai kaddara zai yafe wani haƙƙin wani ba, bai kaddara haka ba. Saboda haka idan haƙƙin wani na kanka, wallahi summa tallahi ka shirya gamman ɗauka, ko ba ka iya samu ba. Saboda haka duk wanda ya ɗauki mulkin mutane, ɗaya da cikin waɗannan ɓangarorin guda uku a guda biyar ya taɓu na mutum ɗaya daga mutum miliyan 2 da kake mulka a ce aƙalla, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Saboda dama shi kyarmar mulki, annabi sallallahu ya ce innaha hasratun wa nadama. An gane ko? Da na sani ne da ciwon rai. Duk wanda ya nemi mulki, annabi sallama dama ya ce ƙyale ka za a ga me za ka yi. Amma an ɗauko ka aka yi ta ƙarfi da yaji, kana a'a, ana kai dai za ka iya, a'a kana za ka iya, to Allah zai taimake ka da izinin Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala shi wannan mai mulkin, kaga mun yi bayani cewar musulmi Allah ce shine zai shugabanci musulmi. Sannan kuma shi wannan musulmin, Allah subhanahu wata'ala ya gaya daga cikin sufofinsa, ɗaya daga cikin sufofinsa muhimmai, ya zama malami ne shi. In kuma ba malami ba, to dolansa dolansa sai ya aiki da mai abin da mai alar ya gaya mar. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Dolansa duk abin da zai yi, to sai ya tambayi mutane, sai ya tambayi malami, ya halatta ko bai halatta ba. Wannan shine ka'idar malami, abin da Allah ya ɗora malami kenan. Ko dai shugaba, ko dai iza malami, ko kuma iza lallai ina makale da malami. Saboda haka wannan yana daga abin da ke da muhimmanci daga cikin sarakunan wato daular wato a Atrak Uthmaniyun, Sulaiman Alkanuni shi da sarkinsu na 10, wanda ya shekara 46 na mulki. To malami ne, sarki ne ba na wasa ba. Da ya zo mutuwa sai yake gaya mutanensa, ice ita da mutanensa da yi musu wasiya, ice in na mutu wannan akwatin kar a buɗe, a binne ni tare da shi. Aka ce to to to, tunda shi ne sarki na raye, ina mutuwa irin wanda aka tara din suka ce masa to, ce ai ba shi da hakkin a cika wannan wasiyar, ai sai an buɗe. Saboda me? Suna zaton kuɗi ne a ciki ya ɓoye, yake wanda ya zo a bayansa baƙin ciki na shi kada ya samu kuɗin, ai sai a buɗe, ai sai a buɗe. Aka zo aka ɓalle akwatu, ana buɗe sai aka ta a cike da wasiƙu. Saboda me? Duk wata matsala ta taso sai rubuta malamai. To.
To ga wani abu ya taso, kaza kaza kaza, za a yi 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 kaza. Menene Allah ya yarda da shi akan wannan abin? Su kuma malaman su rubuta amsar su. Saboda haka sai ya hada, sai ya zo ya ajiye. Saboda haka kenan ya ba malamai ruwa ko bai ba su ba? Ya ba su. Saboda in Allah ya tambaye shi ma ga hujjarsa. Saboda duk wani mai mulki ya koya, ya koya daga wajen wannan sarkin, ya koya. Kuma alal haƙiƙa ina jan hankalin yan wani ɗaliban ilimi da malamai, su kuma su ji tsoron Allah, su kiyaye kansu. A garin nan an kusan kwatanta shigen haka. Mun samu gwamnan da yake ina ya ɗau hanyar alkhairi ƙwarai da gaske, kuma a shirye yake malamai su gaya mar abu yayi. Amma a haka da malaman da ɗaliban aka ringa girgira shi har i koma cewar shi ma yana jin ya isa. Alal haƙiƙa mu san abin da za mu gaya wa Allah subhanahu wata'ala. Bayan wannan, idan ya zamana shugaba ya zo, wannan amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ɗin nan wajibi ne, shine abin da Allah yake kafa al'umma da shi. Kuma shi yasa a wajen ambato ma kaga sai Allah ya ambace shi kafin imani, ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, sai ya ce wa tu'minuna billah. Saboda me? Saboda imani da Allah ba mu ne kaɗai al'ummar da ta keɓanci da shi ba. Amma amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar, Allah ya ɗaukaki al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, cewar mu za mu yi wannan. Kaga bani Isra'ila Allah ce su yi ba su yi ba, sai ya tsine musu. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisan Dawuda wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Ka gani ba sa yi. Mu ko Allah san za mu yi, dan haka Allah ce mun fi kowace al'umma alkhairi. Idan i zamana muna so akan wannan alkhairin kuma Allah ya ƙara gada mana, i zama mu muke da ta cewa al'amari, to shi kenan sai mu ringa ƙoƙarin amr bil ma'ruf ɗin nan. Saboda Allah ya ce me? Allah ya faɗi sifar wa'anda zai makkana a bayan ƙasa. Ice alladhina in makkannahum fil ard aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Wa'annan su ne Allah ce zai ba mulki. Ko Allah ya baka mulki, kasan baka umarni da yin sallah, baka umarni da ba da zakka, baka umarni da kyakkyawa, baka hana mummuna, ka san alaƙaƙai Allah ya rataya maka. Ba lallai dan Allah ya baka mulki ka dinga tunanin wai Allah yana son ka ba. Wallahi ka kiyaye kanka, karatunka ko alfajar bai kai ba. Saboda Allah cewa yayi me? Fa ammal insani idza mabtala rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtala fa qadara rizqahu fa yaqulu rabbi ahan. Allah ce kalla, ahir wannan tunanin ka ƙyale shi. Duniya ba komai bace a wajen Allah. Shi yasa wani malami da wani ke cutar wani, sai ya je kai mar kuka, ya ce mar addu'a Allah ya saka mar. Bayan ya mar addu'ar, sai kuma aka yi wannan sarauta wanda yake cutar wanda aka yi ƙara. Sadaka sai wancan ya koma ya ce ka gani wanda na ce maka kai mun addu'a, gashi kuma gani da ma kai mun addu'a ba, ka gani gashi ma mulki aka yi mar, sarauta aka yi mar. Sai ya ce kai, ice ashe baka san Allah ba? Ice ai wannan mulkin shine cikon amsa addu'ar taka. Bala'in wannan mulkin da Allah ya bashi da shi zai kama shi kuma. Saboda ba lallai dan kana da mulki ka ringa tunanin wai Allah yana son ka ba, ka kiyaye kanka. Sai idan kayi wannan aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Allah ya ce wallahi aqibatul umur. Mutukar kyakkyawan ƙarshe kake nema, ina wajen Allah. In Allah bai maka shi ba, ba za ka yi ba. Sadaka mu kiyaye kanmu. Lallai lallai ne mutum ya tabbatar wa'annan ad-daruriyatul khams ɗin nan, duk da wa'an suna cewa shida ne, amma ƙarya suke. Eh, guda biyar ne. Wannan malaman musulunci haka suka faɗa, kuma ijtihadi ba tashin ijtihadi. An gane ko? Daruriyatul khams guda biyar ne. Ƙasa ba ta da kima, ba ta daraja a wajen Allah in ba ta musulunci ba ce. Shi sa Allah isa malaman musulunci suka haɗu akan cewa da Maka darul kufur, sanda babu musulunci a cikinta, duk da Annabi sallama yana cikinta, amma tunda ba a bin dokar Allah, wannan bai sa an wanke ta daga haka ba. Saboda haka ƙasa darajarta addinin Allah in za a yi.
Amma mutukar ba addinin Allah ba, to ba ta da wata daraja a wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya ɗora wa duk wani mai mulki wannan, an gane ko? Duk wani mai mulki da kuma wani shugaba, Allah ya ɗora masa wannan. Shi ma mai mulkin, mun riga mun yi bayani, ko ba dokar Allah yake bi ba, ba da take yin hukunci ba, a gwargwadon abin da ya dace da gaskiyar, i kyautata nufinsa, ice dan Allah zai yi a zuciyarsa, kuma idan Allah ɗin mai yiwa wannan sai ya ɗan rage masa. Na'am, ba matsala. An gane ko? Sai Allah ya rage masa wannan matsala. Daga cikin wayannan nauye-nauyen da Allah ya ɗora shugaba ɗin nan, kaga lallai lallai samar da bayi tsaro, talakansa tsaro, hakkinsa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai halicci wani kamar sa ba, amma aka ce wata ran mutanen Madina kawai suka ji hargowa da wani abu da ya zai tsorata su. Haka duba inda jarumta take. Ka duba Zubair ibn al-Awwam, wanda annabi yake cewa kowane annabi ina da dan kundin bala, to ni dan kundin bala ta shine Az-Zubair. Amma tare da haka suka yi waje suka fito, duk jaruman nan na Madina, su Sayyidina Ali, su Sayyidina Abubakar, su gaba ɗayan su sai daga ashe sun makara, sai suka cikaro da manzon Allah sallama ya dawo, ya hau doki barde. An san barde ko? Me kenan? A'a, to ka gani ko? A'a, ba siddi, kawai haka ya ɗauke shi hau. Sallallahu sallama ice ku koma, hankalinku ya kwanta, ba abin da zai taya muku da hankali. To wannan fa manzan Allah ne da kansa, wanda ni dai a wajena ina cewa Allah ya cikin gwamna Rimi, amma duk da haka ina ba da misali da shi akan masu mulki. Sanda matarsa ta rasu, Allah ya ji kanta ya kuma saka mata. Kaga in ka kai inda hankalinsa ya tashi, abin zai baka mamaki ƙwarai da gaske. To amma ni wallahi na ringa yin shi fassara daban, ina cewar ni ina ganin abin da ya fi damunsa shine ya san irin inda masu mulki suke wasarere da maslahar jama'a rai zuwa abin da ke baya da shi. Ya san duk gwamnan da yawa magana ko jami'in tsaro, ai ba za ka za, ai za a kaza, ai za kaza. Ya san iya kulawarsa idan yana gabansa, daga ya tafi ya manta. To wannan da yawa shine abin da ke faruwa akan maslahar mutane. Ko da tsautsayi ban taba ji an ce an ba hanyar gidan wani dan majalisa ma an ce an kashe ɗansa ko an yi markaza ko an yi markaza ba. Amma 'ya'yan mutane su ake kaza, su ake kaza, su ake kaza. Me suke nufi? Su me za su ce wa Allah? Me za su ce wa Allah? Allah sai ya tambaye su. Tsaron nan sannan banda wannan, Huzaifa yana cewa na je don manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Rasulullahi ka bani kuɗi. Saboda haka wani daga cikin aikin shugaba a musulunci, ka zo baitul mal ka nemi wani abu, ko ka nemi jari ko abin da zaka batar a tsarin musulunci da akwai wannan. Arsala ya ce babu kuɗi, ice amma da Allah sa kuɗi sun zo daga Bahrain, da ne maka haka haka haka. Ice bayan kwanaki sai manzo Allah sama ya rasu. Ina rasuwa kwanaki 3 zuwa 5 sai kuma aka kuɗin nan daga Bahrain. Sai na Abubakar sai ya ce a shiga garin Madina a yi shela, duk wanda annabi ma iya wani alƙawari to izo gani ni ne majibincin lamarin manzan Allah sallallahu alaihi zan sauke masa wannan nauyin. Huzaifa ya ce na jojen manzan Allah sallama, na ce a na jojen sayyidina Abubakar, na ce na jojen manzan Allah sama ga yanda muka yi da shi. Sai na Abubakar shi to ga kuɗin nan, ice ɗebi kamar inda ya nuna maka, dan kai kaga inda ya nuna maka. Ice na ɗiba, sai ya ce min to ƙirga. Da ya ƙirga sai na ga dinare 500. Sai shi to ƙara ninkawa sau biyu, tunda cewa ya haka haka haka. Saboda haka asali mu a musulunci ba matsala ba ce dan ka je ka ce shugaba i taimaka maka. Shi ma kuɗin dama ba na gidansu ba ne, ba zuwa ya kuma da su ba. An fahimta ko? Saboda haka wannan idan mutane suka zama mutsiyata a lokacinka, Ba lallai kai ma komawa Allah ba a mutsiyaci ba. Ko ba komai sai Allah ya baka mutsiyacin zuci. Eh, kana da shi din, amma zuciyarka ba za ka samu kwanciyar hankalin wanda yake kuta yaumin ba, wanda sai ya fita zai leburanci na yin namijin tuwo kenan, sai ya fita zai nemo abin da zai ci, amma kuma Allah ya bar maka kwanciyar hankali cif yanda ya kamata. Kai kuma kullum kana tsoron talauci. Ina daga aikin shugaba lallai lallai ya kare mutuncin al'ummarsa. Mun faɗi cewar mace ita ake nufin an ce mutunci a musulunci. Annabi sama da ya je Madina ya kulla yarjejeniyar zaman lafiya da duk mutanen Madina, musamman har da Yahudawan Madina. Akwai kabilar Banu Qainuqa. Kaga mace ɗaya wani ya ciwa mutunci, ina ci mata mutuncin kuma wani musulmi wanda ba dan wanda bane ba dan ya ba na baba, shugabancin dangantakar musulunci ce, a nan ya kashe shi. Shi ma Yahuda suka yi jam'iyyar makwata suka kashe shi. Akan wannan sama ya ce to su bar Madina, idan la yujarunaka fiha illa qalila, ba zauna a cikin ta ba. Saboda haka wannan ita ce mace addinin musulunci. Duk mutumin da zai yadda a zo yana mai mulki, a zo 'ya'yan musulmi da matayensu, an gane 'ya'yansu an ringa ɗora kan mummunar tarbiyya, ya tabbatar da ya ci amana Allah, kuma Allah ba zai ƙyale shi ba. Ya isa musiba a ce a makarantunmu ana samun miyagun mutane suke zuwa suke 'ya'yanmu hutsuba tsiya, wai cewar in za a yarinya ma magana dama karki yadda ko iyayenki ki gayawa, iyayenka za ta gayawa, ba ta gaya iyayenta ba, saboda cin mutunci. Kuma ka duba irin abin da yanzu ake mana na cewar ƙiri-ƙiri fafir an hana manomanmu su zauna su ci gaba da yin noma. Saboda me? Ana nufin lallai sai an tsiyata mu. Yau da gobe ana hana su, ana hana su, ana hana su, har sai sun yadda sun hannu. Sai kuma a zo a ce to dama wannan irin da suke da shi tsoho na da shi yake so a raba su da shi. Sai kuma a kawo sabo, sabon iri, irin wani GMO ɗin da suke faɗa, wanda ga an kashi kai ma kana ci dama karɓa a jika ne dama kake yi, sai ka kana tafiya kamar agwagwa. Kuma idan ka zo ka sa wannan dama ka shuka shi ba zai kuma baka iri ba fa, baɗi ma sai ka sake neman su, su za su sake baka wannan irin. Kuma a ce da kai aka haɗa baki a mai mulki, wai ga wa'annan, Allah haƙiƙa, Allah haƙiƙa, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah haƙiƙa mutumin da yake cewa la ilaha illallah idan har ya ɗau nauyin zai mulki mutane, ya kamata ka tausaya masa. Eh, ya kamata ka tausaya masa. Sayyidina Umar, Allah ya kare masa rama, ya kare da a gare shi. Bayan an soke shi, wani ya ce masa da ya tashi zai sanya majalisar shura wanda za a yi wannan kai, wanda za su zauna su zaɓi halifa a bayansa, ice amma banda Sa'id bin Zaid. Saboda me? Saboda shi da babansa da baban Umar wa da ƙani ne. Ice idan halifanci da jibintar al'amarin al'ummar musulmi alheri ne, ice to ya ishi dangi na gaba ɗaya ni a ce na yi. Ice in kuma bala'i ne, to ya ishi dangi na gaba ɗaya bala'i a ce ga wani daga cikinsu Allah zai tambaye shi akan al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka mutum ya san cewar Allah haƙiƙa dan shi wannan mulkin, wallahi sun matallahi mutum ya kiyaye kansa, mutum ya kiyaye kansa. Kai kuma ɗan uwa musulmi, an zo an shigo cikin wani tsari, an ce wai tsarin nan kai za ka zaɓi waye shugaba, wa zai mulke ka. Duk da cewa da yawa ƙarya ake yi, ko su wanda suka kawo nan ɗin a ƙasashensu ba wai yawan mutanen ake yi ba. Mutane ala haƙiƙa akwai waɗanda su suke tsara wa zai zama shine mai mulkin. To amma duk da haka dai akan ɗan samu bambanci a wani lokacin. To wallahi sun matallahi kada ka yadda mutumin da yake mutumin kawai ka dangwala masa cewar ka yadda shine ya kamata ya zama shugaba. Ka kiyaye kanka, ka shirya abin da za ka gaya wa Allah idan ka yadda mutumin da bai cancanci imulki al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, imulke ta kuma da taimakawa ka, Allah zai tambaye ka. Shari'ar musulunci, yan uwa musulmi, mu sani cewar Shari'a ce da Allah subhanahu wata'ala shi tsara wa bayi sa'adarsa a cikinta. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci in an samu shugaba, saboda wani mutumin baya barin abu dan Allah. Shine ma'anar inna Allah la yazau bis sultan ko kuma bis sayf ma la yazau bil qur'an. An gane ko? Eh, Allah, wani mutumin baya barin abu dan Allah. Wannan shine ma'anarta, kamar yadda Ibn Arabi, Allah ya masa rahama, yayi bayani. Ice ba wai ina nufin cewar wai mai mulki sai i kawo gyaran da Qur'ani ba zai kawo ba. Ice ai dama Qur'anin idan aka bi shi, ai Allah zai sa wa tafiyar albarka, sai i zama mutane su gyaru. Bakin da aka ce yau wani ya kashe wani, tunda Allah ce a kashe, kuma dangin wanda aka kashe din ba su yafe ba, ka sa an kashe shi, to shikenan duk wani mai niyyar kisa sai Allah ya rubuta maka me a kansa, cewar me walakum fil qisasi haya, sai kowa ya dinga tsoron kashe wani, sai ga an zauna lafiya. Wani yayi sata, an gane ko? Ka zo ka yanke masa hannu, Allah shine zai hana a yi satar, an gane ko? Kuma kamar inda sata ba za ta taɓa zama san barka ba, haka kuma wanda zai gaba da hukuncin sata dan an yanke wani hannu, ime da shi abun gori ga musulmi da garuruwansu, ina aibata su da wannan, shi ma Allah ya tabbatar masa da wannan aibin, shi ma Allah ya jibinta masa abin da ya jibinta. Kafiran da ya zaɓa ije can su tafi tare. Allah subhanahu ta'ala ya iya mana abubuwan gaskiya da yawa, amma dai mala ya ƙara minti ɗan kaɗan in ƙarasa waɗannan abubuwan da za mu yawa yawa. Shugaba idan ya tashi daga cikin ayyukansa da Allah ya ɗora masa shine cewar irin ga duba abubuwan da suke na maslahan mutane, ina sanya mutane suka cancanta. Ya zo a hadisi, an rubuta, an roce shi marfu'i zuwa Annabi sallama kenan, da kuma mawqufi daga Sayyidina Umar, cewa duk mutumin da Allah ya bawa kula da wayansu talakawa, wato wayansu jama'a, sai kuma ya ɗauki wani mutum i bashi wani aiki, alhalin ya san ga wanda ya fi cancanta, ice to ya ci amana Allah da manzansa. Saboda haka mutum ya kiyaye wannan, shugaba ya san wannan. Ya tabbata a hadisi manzal sama yana cewar dukkanin mutumin da Allah ya bawa shugabanci kuma ya mutu yana cin amanar bayinsa wanda aka ba Allah ya ba shugabancin su, to ba zai shiga aljanna ba. Abin nufi, ko ya mutu yana musulmi, sai ya shiga wuta kafin ya shiga aljannar, wanda kuma bala'in wuta ya isa bala'i. An ce za a zo da mutumin da ya fi kowa jin daɗi a duniya, a tsoma shi a jahannama, a zaro shi, a ce ka taɓa sanin wani abu shi jin daɗi? Ice ban taɓa sani ba. Sadaka ba wai abu ne kankani ba. Sadaka lallai lallai shugaba ya kiyaye wannan. Mu sani cewar rashin tsayawa da wannan amanar shi ke jawowa shugaba irin ga ganin cewar mulkin nan abu ne mai ɗorewa, abu ne zama duk wanda zai gaya masa ƙarya ya jawo shi jikinsa. To wannan shi ke kawo rushewar dauloli. Bayan daular manzan Allah salma da ta khulafa rashidun, ba a yi daula kamar ta Bani Umayya ba. Daula ce da ita kai musulunci gaba ɗayan duniya zuwa yanzu. Duk inda kaga musulunci ya kai bayan daular Bani Umayya, to Allah hakika sai dai abin da ba a rasa ba. Daular Bani Abbas, aikin cewa musulunci shine ƙoƙarin kiyaye abin da Bani Umayya ta shigar cikin musulunci. Amma tare da haka da suka bar aiki da wannan shari'ar, wannan da Allah ce fattabi haɗin nan, suka bar wannan, sai Allah ya sa daular ta rushe. Haka daular Bani Abbas, wanda kaga daular Bani Umayya shekara ta 1128 zuwa da 31 ta rushe gaba ɗaya bayan hijira. Daular Bani Abbas shekara ta 565 ta mutu. Kaga amma wanda ya zama shine sababin rushewar ta lokacin Musta'asim, kaga shine Ibn al-Alqami. Saboda me? An ɗauki mutum muciyin amana, ɗan Shi'a rafidi, mai zagin sabban annasarma, an ba shi waziri. Sadaka je ya haɗa baki da Tattar, suka shigo suka Halaka, suka ragargaza Baghdad gaba ɗaya, suka yi wa sarkin alkawarin ba su kashe shi ba. Amma bayan wannan ƙarshe sa suka yi dawaki da suka ringa harbinsa har sai da ya mutu. Musulunci ya yi dauloli da yawa da yawa da yawa, wanda amma bayan su kawo shekara ta 1924 aka rasar da musulmi gatansu na duniya, shine khalifanci. In ba haka ba, in dai har da musulmi suna da shugabancin khalifancin, za a samu sauƙin wata matsala. Don haka ya waje ba a gare mu yan uwa musulmi, wannan dama da aka ce an bamu a ƙa'idar musulunci, hukunci ba namu ba ne, mulki ba namu ba ne. Allah ya ce inil hukmu illa lillah, hukunci na Allah ne. Haka wanda ya cancanta ima Allah ne faɗe shi, faɗi kuma sifofinsa. To tunda an zo abin ya riga ya zama a haka, za mu zura ido ne mu ce tunda demokuraɗiyya ake ba za mu yi ƙoƙarin mu samu shugaba na kirki ba? A'a, musulunci ya da cewa ɗaga hannu rangwamen duka ne. Sadaka wanda duk ake sa ran da izinin Allah za a samu sauƙin matsala a tare da shi, to wannan mutumin shi ya kamata mu goya wa baya mu kuma taimake shi. Kuma mu a matsayinmu babu hujja da ta ce malami ba zai siyasa ba. Amma idan ya zamana ya zaɓi cewar kada yi ɗin, to lallai lallai kuwa ko babu wannan, i zama duk wanda malami ce ba shi ba, to ba shi ɗin ba kuwa. Saboda ƙa'ida kenan, malamai da Allah ya ce ɗin nan ulil amri minkum ɗin nan, malamai kamar da bayani gabata mun ga su ne. Shi kansa mai mulkin dole malamai ulil amrinsa ne in har yana so Allah ya da mulkin nasa. Mutukar mai mulki duk abin da ba zai tambayi malamai su faɗa mar ba, to ba ruwan Allah da mulkinsa, ko mulkinsa wa baƙi ne. Ko musulmi ba shi da hakkin su yi masa biyayya sai dai ta tsoron sharrinsa. Wannan shine ka'ida. Musulunci ya ce lallai abu shugaba, to amma shugaba kenan. Mai mulki kuwa sai dai kamar biyayya don gudun tsoron sharrinsa, kuma ya halatta ka shiga ɗaka ka kwana kai ta addu'a Allah ya rusa shi, kada Allah ya biya masa bukatarsa, ba kai wa Allah kuma ba, hasali ma lada ka samu, mutukar dan Allah kake kinsa. Saboda haka a taƙaice Allah ya ba mu lokacin, Allah ya sani, amma a gaskiyar lamari wato abubuwan suna da yawa ƙwarai da gaske. Allah ya sani, sai dai Allah ya ƙara haɗa mu wani lokacin sai mu yi kuma Allah da ikonsa. Muna fatan abin da muka yi din Allah ya sa dan Allah ne, kuma Allah ya karɓa dan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi. Kurakurai kuma Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wai wai wai, barakallahu fikum. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Sheikh Mu'azzam Suleiman, barakallahu fina wa fikum. Na tabbata da za a bar malam a ƙara masa awa 2, 3, 4, wallahi ba za mu gaji ba, saboda ka ji karatun na ta kwararowa yadda ka san zubin ruwan sama, wato irin tashi na farko ɗin nan misali. To Allah ya saka maka da alkhairi, ya rubuta maka ladan wannan aikin alkhairi da kai. Kuma ya cikin bayanansa masu tarin yawa, masu matuƙar muhimmanci, a gurguje ya yi ishara zuwa ga Sarki Suleiman Alkanuni, Suleiman the Magnificent haka suke kiran shi. Mutumin nan a she'u bi she'i yuzkar, ya fito yani lokacin da ya mulki, kun san Banul Uthman da yadda Turawa suka yi musu sharri, suka ce the Ottoman Empire wai mara lafiya a cikin ƙasar Turai, suka yi makirci da kwakudu ba, suka yi abin da suka yi. Allah ya musu mu'amala da abin da ya cancance su. Kawai ina son fito mana daga cikin adalcin wannan sarkin ne. Ya fito sai ga wani mutum gawa, yani sai ce wannan ba, suka ce ai yallaɓe, ai mazinaci ne, kuma kana shariba lil khamr, kana zaniyan. Da haka mutane suka yi watsi da gawar, suka ƙi su sallah. Sai ce ah, alaysa min ummati Muhammadin? Ka ji magana dai. To je ka, mazinacin ne ya mutu ko yana shan giya, baya cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Saboda mutunta gawa da mutunta rai. To sai ce ku ɗau, ya ce kai, ku ɗauko min gawan mu je gida mu ga matar shi. Matar tana gani sai ta fashe da kuka. Sai ce to ai an tuhumi mijinki. Sai ta ce wallahi ayyuhal malikul adil, kana qawaman sawaman zahidan taqiyan barran farran ila rabbi wa khaliqihi. Duk abin da aka faɗan nan ƙarya ne.
Abin da ya faru shine kullum yakan zo da giya gida, ni ce shaida. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Sai zo da giyar, sai ya tilala giyar a cikin ainihin toilet ɗin shi. Ya ce, "Ubangiji, abin da zan iya kenan in hana wannan munkarin a rayuwata, Allah ka karɓa min." Wannan ba san me ke faruwa ba ɓoye. Kuma bai taɓa kusantar wata ƴa mace ba baya ga matar shi wadda ainihin suke tare. Abin da nake cewa a nan, kaga shi Suleiman Alkanuni wanda ya hargitsa lissafin Turai a wannan lokacin, har suka tsorace shi, tunda sai da aka je har Belgrade wajen iya da saƙon musulunci a zamanin su misali. To abin da muke nufi, irin waɗannan muke buƙata mu same su, ko da ba mu kai irin su ba, mu kamanta. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Kuma dole ne abin da malai ya gaya mana ɗin nan mu aiwatar da shi. Dole sai an samar da tsaro, a samar da kuma abinci, a samar da ilimi nagartacce, a samar da aikin yi, a samar da harkokin kula da lafiya, a samar da ainihin asibiti nagartattu, kuma a ɗauki waɗanda suka cancanta mulki a danƙa musu. Sannan mai mulki ka dinga bibiyan me ka bayar. Kar ka ba da mulki, ka ba da kwantiragi, ka koma kana ta bacci. Allah zai tambaye ka. To yan uwa musulmi, kun dai ji wannan sukuwa da wannan karatu mai tsadan gaske da malam ya mana. Kataballahu laka ajra mahtasabt. Yanzu wanda ya rage akwai a Doktor Al-Yunus hafizahullah, shi zai mana ainihin ta'aliki, kuma wani wato maɗaukin bakan ne zai zo, kuma shi ma wani ne cikin wanda yake wato gwanin sukuwa a fagen ne. Ina fata Allah ya datar da kai don abin da za mu samu na ƙarin bayani. Waffaqakallah wa saddada khutak.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kamar yadda muka ji bayani, maudu'i ne akan nauye-nauyen da ke kan shugabanni, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tambaye su a kai ranar alkiyama, wanda yake wajibi ne su sauke waɗannan nauye-nauye. Duk da cewa malam ya faɗaɗa bayanai cikin al'amura da suka shafi shugabanci ta kusan kowane ɓangare ya yi tsokaci. A taƙaice, kamar yadda muka je a jawaban malam, abu na farko shine addinin Musulunci yana bayyana wajabcin samar da shugabanci, kuma ya zanto shugabanci ingantacce. Malam ya kawo cikin, ya yi ishara zuwa ga hadisi na da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, hadisin Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idza kana thalathatun fi safarin falyu'ammiru ahadahum." Idan mutum uku za su yi tafiya, lalle su shugabantar da ɗaya daga cikinsu. Wannan hadisi a taƙaice yana nuna idan aka ce matafiya su samar da shugaba a cikinsu, ya nuna ina ga waɗanda suke zaune a gari, ina ga al'ummar da take tana da adadi mai yawa. Za mu fahimci lalle samar da shugabanci wajibi ne, domin wannan hadisi ya ce "falyu'ammiru" da siga ta umarni a halin bulaguro, a halin tafiya, wanda wannan yana nuna dole ne a samar da shugabanci a cikin al'umma, wanda kuma tabi'iyyan a fitra ta mutane wajibi ne a samu shugabanci. Kamar yadda malamin ishara, Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani cewa hatta ragowar halittu Allah ya ambata cewa "illa umamun amsalukum", su ma al'ummomi ne waɗanda ka ce umma to tana da tsari, domin an ce umma ba ana nufin waɗanda suke a wargaje ba su da tsari ba. Wannan ya nuna idan ragowar halittu Allah ya ambace su da wannan tsari, ɗan adam shine min babi aula ya zamo yana da tsari na jagoranci. Abu na biyu, jagoranci na ce wanda yake ingantacce. Addinin Musulunci addini ne da ya shafi dukkan ɓangarori na rayuwar ɗan adam baki ɗaya. Babu abin da aka bari a rayuwar ɗan adam face sai da addini Ya nuna yaya zai gudanar da rayuwa shi ɗan adam a wannan ɓangare ɗin. To shugabanci yana cikin mafiya muhimmanci a rayuwar ɗan adam, domin shi ne yake ba da tsari da ɗan adam zai samu ingantuwar rayuwa a wannan duniya, ta yadda zai kaucewa faudajiya ko kuma rashin tsari da wargajewa. Tsari ko ba zai yi ba sai in akwai shugabanci ingantacce. Shugabanci ingantacce yana da wato abubuwan da suke zuwa ƙarƙashinsa. Abu na farko shine, in muna magana na ingantuwar shugabanci, labudda ya zama shugaban ya san menene nauyin da yake kansa aslan, cewa shi shugabanci amana ce, kamar yadda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda bai san nauyin amana ta shugabanci ba, ta yaya za a samu ingantuwar shugabancin ta ɓangaren sa, ma'ana ya sauke nauyin da yake amana ce da za a tambaye shi akai? Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abu Dharr da na faɗa, ai da ya ce wa Abu Dharr innaha amana, shugabanci amana ce, bai tsaya iya nan ba. Idan ka sauke amana, ko shakka babu akwai sakayya mai kyau akan hakan. Idan kuma ka ci amana, to ko shakka babu za ka ga sakamakon hakan, domin shi yasa ya ce wa innaha khizyun wa nadama yawmal qiyama. Ga wanda bai cika amana ba kenan, shugabanci zai zamo tabewa, zai zamo khizi, zai zamo kaskanci da kuma nadama a ranar alkiyama. Kaga an ce amana ce, in kai sauke amana, to ko shakka babu zaka samu lada na wannan amana din. Idan kuma ka ci amana, ko shakka babu zaka zamo cikin wanda za su shiga kaskanci da kuma nadama a ranar alkiyama. Shi yasa ya ce illa man akhadhaha bi haqqiha, sai ya ce wa adda alladhi alaihi fiha. Abubuwa guda biyu ne, akhadhaha bi haqqiha kenan ba a yin shugabanci sai ta hanyar da yake wato an cancanci a yi shugabanci da shine abin da malamin ishara ga cewa shugabanci ba wai kowa ne zai zama shugaba ba, a'a, wanda ya cancanta shi ya kamata ya zama shugaba. Illa man akhadha bi haqqiha, domin shugabanci nauyi ne da ya kamata a ce wanda zai ya san menene a cikin wannan nauyin, sannan kuma in ya ɗauki wannan nauyin ya sauke wannan nauyin, ya bayar da abin da yake wajibi akan wannan shugabanci. Shine abin da malamin ishara cewa abin da ake so a wajen shugaba ya kiyaye wannan hakkoki ko kuma waɗannan nauye-nauyen da su ne bukatu na ɗan adam, wanda yake abin nan yana buƙatar a sauke masa waɗannan bukatu, a biya masa waɗannan bukatu a rayuwa ɗan adam. Shine abin da malam ya faɗa, ad-daruriyat al-khams, larura ce ga ɗan adam buƙatar waɗannan abubuwa guda biyar. In babu su, rayuwa ba za ta inganta ba kwata-kwata. A tsare masa addininsa, a tsare masa mutuncinsa, a tsare masa dukiyarsa, a tsare masa hankalinsa, sannan kuma a tsare masa ainihin abin da ya shafi nasabarsa. Waɗannan larura ne a rayuwar ɗan adam, dole sai an tsare. Wanda yake shi zai zama shugaba dole ya san waɗannan, kuma dole ne ya tsare wa al'umma waɗannan abubuwa ɗin, domin su ne ƙashin bayan rayuwa ta ɗan adam baki ɗaya, rayuwarsa a duniya. Rasa su, to rasa rayuwa ce baki ɗaya, rusa rayuwa ce baki ɗaya. Wannan mas'uliya ko nauyi da ke kan shugabanni da Allah ta'ala zai tambaye su hakkin waɗannan bayi da Allah ya danka amana ƙarƙashin su, ko shakka babu malamai sun yi bayani. Da gaskiya ta kace Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, da yake bayani akan shugabanci sai ce wal maqsudul wajib bil wilayati, abin da yake makasudi wajibi a cikin jagoranci, islahu dinil khalqi. Shine abin da malam yi ta ishara in kun lura, cewa fa shugabancin nan abin da ake so jigonsa shine a inganta wa mutane addininsu, wanda akai ne za a gina ragowar. A inganta wa mutane addininsu, islahu dinil khalqi, ya zamo addini ya samu gata, wanda Allah ta'ala akan wannan ya halice mu wake ɗaya, dan mu bauta masa, dan mu zartar da shari'arsa. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Allah yana zargin waɗanda suke jin cewa akwai wanda zai kawo musu wata doka da shari'a ba ta Allah ba, kuma har su ɗauke ta a matsayin doka ce. Wannan aibi ne. Allah yana zargin masu irin waɗannan cewa shin suna da wasu ne iyayen giji masu wanda suka halicce su, suna da wasu da suke biya musu buƙata, suke ba su arziki, suke bayan Allah ta'ala, wanda har za su kawo musu dokar da take ba ta Allah ba kuma su aje ta Allah.
Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Saboda haka kare addini shine kan gaba, shine makasudin Sheikhul Islam ana wajibi, alladhi idza fatahum, wanda in suka rasa wannan, khasiru khusrana mubina, sun yi asara, asara mabayyaniya. Yace walam yanfa'uhum ma na'imu bihi fi ad-dunya, duk abin da za su samu na ni'imar duniya ba zai musu amfani ba in suka rasa addini. Sai ya ce wa islahu ma la yaqumu ad-dinu illa bihi, sannan da inganta abin da addinin ma ba zai ingantu ba sai da shi, shine abin da zai biyo baya na inganta rayuwar mutane, wanda shine zai taimake su su iya yin addini din. Suna buƙatar abinci, suna buƙatar ingantuwar lafiya, suna buƙatar kaza da kaza, su ya biyo bayan a wato gyara inganta addini. Sai kuma abin da zai zamo na maslaha min umuri min amri dunyahu, na al'amarin duniyarsu. Yace wa huwa naw'ani, iri biyu ne. Yace qasmul mali bayna mustahiqihi, ya zamo dukiya ana ba da ita ga waɗanda suka cancanta, ma'ana sarrafa dukiyar al'umma cikin inda ya kamata. Wannan hakki ne shugabanci, a dukiyar al'umma a tafiyar da ita ta inda ya kamata. In ji Shekul Islam yana bayanin maksud na wilaya ɗin, wai me yasa ake shugabanci? Don tabbatar da waɗannan. Sai ya ce wa uqubatil mu'tadina, da ladabtar da masu ƙetare iyaka, masu cutar da bayan Allah. Kaga an ambaci mai abubuwa guda biyu muhimmai, shine tsare dukiyar al'umma, sanya ta cikin da ya kamata, da kuma kare musu jininsu da zaman lafiyarsu daga masu ta'addanci. Wannan fa a cikin abin nan Sheikhul Islam yake faɗan wannan. Wannan shine makasudi na wilaya ɗin. Faman lam ya'tadi aslaha lahu dinahu wa dunya. Yake cewa wannan yana magana game da maksudi na wilaya, shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama. Kuma in ka koma zaka ga duk abin da ake ambata cikin wannan din ne dai a jumlace. To abin da malamin ishara zuwa gare shi na biyu, idan ana magana game da nauyi na abin da Allah zai tambayi shugabanni akan nauyin da Allah ya dora musu, da manzon Allah ya ce amana ce sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah zai tambayi dukkan wanda ya ba da amana, kamar yadda malam ya karanto, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Allah zai tambayi duk wanda aka bashi kiwo abin da amanar da aka bashi kiwo. Kuma babu wanda Allah zai bashi amana kiwo ya ci wannan amana face illa lam yajid yawm alqiyamati ra'ihat aljanna. In dai ya ci wannan amana, ranar alkiyama ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Shi yasa a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna shugabanci akwai daɗi a ciki, akwai romo, amma sai ya ce kuma akwai nauyi na tambaya da za a tambaye ka. Ka daina kallon alherin da kake tamani a ciki, a'a, ka kalli mas'uliya, nauyin da yake cikin wannan shugabanci na. A ɓangare na abin da ya shafi wato tambayar da Allah zai yi ga shugabanni da abin da aka danka musu amana tsarewa mutane shi, abin da aka ambata a baya. To amma idan mun koma ɗaya barin kuma, malam ya ce yanzu tsarin da ake gudanar da shugabanci a yanzu shine na zaɓe. To wannan ɓangare na zaɓe da ake yi shi kanshi, yanzu mun raba nauyin tsakanin mu da waɗanda suke neman shugabancin, mu al'umma kenan wanda ake shugabanta, tunda an ce muna da ruwa a cikin zaɓen shugaban. Kenan dole mu kula da cewa in fa muka haɗa kai muka yi ha'inci ga kanmu, muka zaɓi waɗanda suke ba na ƙwarai ba, ba waɗanda suka dace ba, tunda ai shugabanci muka ce dacewa ce. Shi yasa da Abu Dhar ya ce, ya Rasulullah, amirni, ya ce ba ni nauyi mana in maka aiki na shugabanci. Sai ya ce innaka da'if, kana da rauni. Malami suka ta bayanin me raunin, ana ganin saboda yanayin ɗabi'arsa ta gudun duniya ba zai iya harkar shugabancin al'umma ba. Shi a cikin wannan ne yake gaya masa fa innaha amana. To yanzu misali idan shi wanda yake son yayi shugabancin an yi masa wannan bayani na nauye-nauyen, yanzu mu aka ce an danka mana mu ko mas'uliya ko amanar mu kalli wa ya dace mu yi wa mu goyi baya a harkar shugabanci, alhali ga abin da manzo Allah ya gaya wa sahabi mai daraja, sahabi wanda yake kowa ya san waye Abu Dharr, amma ya ce a'a, ba za ka iya ba. Yanzu kuma kowa zai iya tahowa, mu a matsayin mu na waɗanda ake cewa Kamar yadda malamin ishara ake faɗa cewa mu ne za mu zaɓa, mu talakawa ɗin, wanda zai shugabance mu, sannan kuma ya zama mas'uliyar mun raba ta su kamar yadda suke da nauyi, yanzu mu an danka mana nauyin. Abu na farko, mu sani cewa Allah ta'ala ya umarci mu a cikin Alkur'ani ala ta'awuni alal birri wat taqwa, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Mu yi haɗin gwiwa, mu yi taimakekeniya wajen umarni da kyakkyawa da hana mummuna. Kada mu yi taimakekeniya akan me? Al-ithm, abin da yake na sabon Allah, da udwan, ƙetare iyakokinsa. Saboda haka duk wanda muka san ba yi da qualities, ba yi da wato cancanta, kuma muka goyi bayansa saboda wata maslaha tamu, to mu sani mu ma din Allah zai tambaye mu, mun ci amanar abin da aka danka mana na amana kenan. Saboda haka wannan yana da muhimmanci mu san wannan. Idan ya zamo zaɓe shine wasila da ake yin zaɓen shugabanni, kuma aka ce muna da ruwa a ciki mu talakawa, to mu sani cewa dole ne mu kiyaye wannan amanar, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Idza dhuyat al-amana fantadhiru as-sa'a." In dai amana ta lalace, to kuma duniya ta kare kenan. Kenan yanzu kaga kenan mu ma an danka mana amana ta waye cancanta a zaɓa, tunda an ce muna da ruwa da tsaki. Malam ya yi ishara zuwa ga wani hadisi ɗazu, shine hadisin da aka Imam Tabarani ya rawaito, Sheikh Al-Albani a cikin Sahih Jami ya ce hadisi ne sahihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Man a'ana zaliman bi batilin", wanda ya taimaki azzalimi akan barnarsa, akan abin da bai dace ba, sai ce: "Li yadhhada bi batilihi haqqan", dan a tunkuɗe gaskiya da wannan. Kana ganin gaskiya cewa wane ne i dace, ka tsallake ka zaɓi wani dan wata buƙata taka. Ya ce: "Faqad bari'a min zimmati Allah azza wa jalla wa zimmati rasulihi." Ba ruwan Allah da shi, ba ruwan manzon Allah da shi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan yanzu akwai hatsari na cewa ana cewa mu muna kallon shugabanni a yanayin mu na Najeriya, muna cewa suna da kaza, suna da kaza, muna nuna musu aibi. To mu raba aibin gida biyu. Idan suna da aibi, waye ya zaɓe su? Su wane ne suka goyi bayan su? Waɗanda suka zaɓe su, su ma wato suna da ruwa mai yawa a cikin wannan barna ɗin. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu aka rawaito yana cewa: "Man ista'mala rajulan li mawaddatin aw li qaraba", duk wanda ya goyi bayan wani ya samu mulki ko shugabanci dan wata ƙauna ta wani abu ko dan dangantaka, la yastamiluhu illa lidhalik faqad khana Allah wa rasula. Kawai ya dube shi ne saboda ta buƙata tasa, dan uwansa ne, dan garin su ne. Kamar yadda malamin ishara da yana cewa ana maganar lissafin sai an yi kaza, sai an yi kaza. In dai adadi ake zaba, ya kamata a duba adadin da ya cancanta, amma da yawa ma'aunin ba shine ba, wani abin daban ake duba. To duk wanda ya taimaki wani azzalimi akan wata buƙata tasa, musamman kuma akan buƙata ta biyan buƙatar kai, irin yadda mu mafi yawan mutane suke da irin wannan abin nan, wato ɗabi'a ta cewa ana ganin masu mulki za a goyi bayan su ne, za a taimake su ne wajen tsarin neman zaɓe, don in sun samu kai ma kana ga za ka samu. To wannan ha'inci ne, wannan cin amanar Allah ne da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ya kamata mu da aka danka mana cewa muna iya zaɓe, mu san cewa to akwai nauyi akan mu cewa kada mu yadda mu goyi bayan wanda yake ba mu gamsu da ingancinsa ba. Dole ne yin haka ya zamo algus. Kuma manzo Allah ya ce: "Man ghashana falaysa minna." Ha'inci ne, ka san wannan bai dace ba. Kuma cancanta mun sani mafi ma'aunin farko na cancanta shine addini, abin da yake ya bayyana na zahiri cewa mutum mai addini, domin wanda bai da addini bai da amana. Domin ya ta yaya kake tsammanin mutumin da bai da addini zai zama mai amana? Wannan abu ne wanda yake minal mustahil, ba zai yiwu ba. Saboda haka a ji tsoron Allah, lalle ya zama mu da muke da wannan kaso na cewa ana danka mana zaɓe, mu ga cewa mun duba mutane na iya ijtihadin mutanen kirki, su za mu zaɓa domin mu haɗu mu da su, domin mu tabbatar da abin da yake shine makasudi na wilaya ɗin kansa. Saboda yanayin lokaci zan takaita. Fatan mu abin da malam ya ambata a cikin jawabansa, Allah ta'ala ya amfana da mu da shi. Abin da shi da mu da gaba ɗaya muka yi tuntuɓa harshe, Allah ya mana afwa. Kuma muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da shugabanni na ƙwarai a ƙasar mu, kuma ya ba su mashawarta na gari. Allah ta'ala ya zauna da ƙasar mu lafiya, kuma Allah ya ɗaukaka addinin musulunci a wannan ƙasa, dukkan duniya baki ɗaya. Zan takaita anan. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Akramakallah, jazakumullah khair.
To malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna, ya tara mu gaba ɗaya akan wannan aiki mai matuƙar tsadan gaske. Kafin na ba malam ya watakil jawabin rufewa ko na ne. Tayyib, wani ya ce ina gudun taliki karanta da liki a yana. Wato shugabancin nan muhimmancin shi, ko jikinka in ka kalla akwai shugabanci. Misali, idan ana maganar a gabar jikinka, wace gaba ce aka jibinta mata tattaki zuwa neman abinci? Kaga shugabanci. Kuma dole kowane ɓangare salmama, in ba haka ba sai a yi a yaga, a yi tawarwatse. Wace gaba ce aka jibinta mata nauyin kyallar gaba ta ga kwazazzabo ga tudu? Kina akwai jagoranci. To amma abin da nake so na ɗan tuna mana saboda hatta la util, hadithin da al-Imam al-Bukhari ya fitar da Muslim almajirin shi, dan kar ka ɗauka shugabancin nan shugabanni kawai ake nufi. A farko ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sannan sai ce al-imamu ra'in. Kaga bayan an jimilta sai aka fassara, an gane, an dunkule kuma sai aka yi maka warawara. Shugaba shine al-imam, an gane ko, mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi kan kiwon da aka bashi. Shine abin da malam ya mana bayani ɗazun nan. Masu shugabanci, ko shiga taitayin ku, duk mu shiga taitayin mu ɗaya kenan. Kuma sai ce wa rajulu ra'in wa musamman, ya ce mutum ma a karan kanshi kenan, malam sai shugaba ba, a gidanka da matarka, a ofis ɗinka, a ma'aikatarka, anta mas'ul. Dan kar ka ɗauka ai wannan da su wani ake nufi, kai ma ka shigo ciki, an gane ko. Har bawa ma mas'ul ne an mali sayyidihi. Idan yaron gida, houseboy, aka ce ka tsare dukiyan nan, anta mas'ul. Haka mace, wal mar'atu ra'iyatun fi baitiha. Mace, ya kika yi tarbiyyar 'ya'yanki? Kun sa ido kan talabijin da suke kallo? Yanzu ga fitinu na kallace kallace, ga wata ainihin Arewa 24, ga wani gidan Badamasi ko gidan UC ne. Muna faɗa ne li'anna shay'a bi shay'in yuzkar, an gane ko. Ya kamata a mai da hankali saboda cin amanan lokacin yara ne. Tun na so ku san da wannan don kasancewa waɗannan tambayoyin za a tambaye su, hadda ni da kai da ku da mu da su. Sai mu yi kaffa kafa saboda mu tsare ko mu roki Allah ya taimake mu. Hadisi ne kamar da aka tabbatacce, Muslim ya rubuta da kuma ainihin Buhari. Sannan sai hadisi na biyu, hadisin Abu Barzah al-Aslami, wanda Imam al-Albani ya cikin Sahih Targhib wa Tarhib, cewa la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'al an arba'a. Diga-digan mutum ba za su gushe ba daga tashin kiyama, dandalin da filin, sai an tamtuka abu. Za a tambaye kan abu guda huɗu. Kaga nan ba ce sai shugaba kawai ba. Za a tambayi mutum dangane da ainihin an umrihi fima afna, rayuwarka gaba ɗaya ka karar da ita a wasa da tsalle da ƙwallo, bin mata, a'udhu billahi da ya sai ka ba da bayani kan wannan abu din. Misali, an umrihi fima afnahu, me kai har rayuwa ka ce ajalinka misali ya sauko. Sannan kuma za a tambayi mutum wato an ilmihi fi ma amila fi, ilimin da ka tara, ana akarmaka Allah, shaykhin malami kaza ka tayyib, me kai? Wallan da ka tara kawai da alqab fariga barraqa gashasha khadda'a, me kai da ilimin naka misali? Maka sai zaman ilimin zama bala'i gare ka, a'udhu billah. Saraka wannan musamman ga ɗaliban ilimi da almajirai irin mu, abin da ka tara, manta da ainihin taron mutane akar makalla, me kai? Dan ka san tambayar ta kowa da kowa ce. Sannan na uku ya kuma ce wato wa ammalihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Ka game da kuɗi abu biyu ne: ta ina ka samu kuɗin, kuma da ka samu kuɗin ya ka kashe kuɗin. Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, kenan abu ne guda biyu. Kenan sai mu mai da hankali ta ina muka samu kuɗin nan, wani kasafi muka kashe kuɗin misali. Wannan al'amura ne muhimmai ƙwarai da gaske. Wannan hadisi tabbatacce, akwai wata ruwaya da Albani ya rusa ta, ya ce hadhihi riwaya bi hadha al-lafz batil, domin ta ƙara da cewa wa an hubbina li ahli al-bait. Wannan zaka shaƙi wari irin na shi'anci ciki.
Ya ce da wannan lafazin haza batil, kuma gaskiya ne. Sai suka yi cakuɗe waɗancan guda ukun suka ambata, sai suka yi coge suka shigo da abin nan. Dama ka san da yadda na Shi'a wa mukazzabun ghashashun. Yan uwa, ku sani kowa fa tambayan nan tana kan shi. Wannan shine a taƙaice abin da zan ɗan ƙara, sannan in ba malam a sanar da mu lecture ta gaba. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Malamanmu da kuka zo kuka haskaka wannan majalisi, Allah ya haskaka ku, ya ƙara muku albarka, ya ƙara gaba ɗaya ƙasanmu, Allah ya ƙara mata zama lafiya. Shugabanninmu, Allah kai musu jagoranci na garkan aikin daidai, da 'yan kasuwanmu, tattalin arzikinmu Allah ka gyara mana. Bala'in da ke damuna yake damun kowa cikinku, na faɗa ina maimaitawa, safarar ƙwaya zuwa ƙasar Kano. Wani mai hikima ya ce, malam, kuma jami'i ne a NDLEA, ya ce, malam, mu abinci muke kai ma 'yan kudu, su kuma mutuwa suke kawo mana. Hada kalamu baligh, kuma wallahi gaskiya ne. Mu abinci muke kai musu, ka bincika, amma su ƙwaya suke kawo mana. To masu mulki, ko sa ido. Kun dai ji aya: alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar wallahi aqibatul umur. Suratul Hajj, aya mai lamba 41. Allah ya saka muku da alkhairi.
Lillahi alhamdu fil ula wal akhirah. Ya yan uwa, idan muka kalli saƙon da wannan zama ya isar, a dunkule saƙo ne zuwa ga ɓangarorin al'umma guda biyu. Ɓangare na farko su ne waɗanda suke na ƙasa, waɗanda ake mulka, kuma a irin yanayi da muka tsinci kanmu a ciki na tsarin shugabanci a yau, su suke ba da gudunmawa wajen samar da shugabanni. Sannan saƙo na biyu yana komawa zuwa ga waɗanda Allah Ta'ala ya ƙaddara musu suka hau kan kujerun shugabanci. To idan muka ɗauki ɓangare na farko, wato wannan lakca ni personally ta tsorata ni, domin matasanmu a yau za ka fahimci cewa su ne matsalar wannan al'umma ta fuskar shugabanci. Su ne ba sa mai da hankali su saurari abin da ya kamata ma'abota hankali da ilimi da jagoranci a cikinmu za su gaya musu. Kawai suna biyewa maganganu na wauta, zukhrufal qawli ghururan. Da wannan ake yaƙarsu, da wannan ake cin riba a kansu, da wannan ake jan hankalinsu. Sai ka ga wasu kalmomin da ake faɗa ake fusgar hankalin matasa a kai, ko muhalli ba su da shi a cikin li'irabi. Sannan idan an samar da shugabancin nan, da guminsu ake ci. Duk wani abu da zai inganta future ɗinsu, za ka ga rushe shi ake yi. Yau idan ka ɗauki ilimi tun daga grassroots, za ka ga ya zamanto inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, babu shi, baka da amal a kansa. Haka idan ka ɗauki ɓangaren lafiya, haka idan ka ɗauki ɓangaren kasuwanci, haka idan ka ɗauki ɓangaren noma da bunƙasa abinci a cikin al'ummarmu. Har yau mun rasa samun wani gwamna guda ɗaya a jihar Kano da zai kwatanta abin da Audu Bako ya yi na samar da damadamai. Yanzu alal aƙalli, ko da ba a samar da wasu sababbin damadamai ba, a yi channeling ɗin waɗannan damadaman da ake da su shiga cikin biranen, su shiga cikin ƙauyukanmu, a inganta noman rani, a samar da abinci kaɗai. Ba wannan ake yi ba. To kuma abin da ya fi kowanne hatsari a cikin wannan shine ƙulla gaba da ake yi tsakanin matasa da addini da wuraren ibada da kuma malaman addini. Wannan hatsari ne mai girma. Masallaci mallakar Allah ne. Wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahadan. Duk wanda ya keta alfarmar masallaci, ya keta wata sha'ira daga cikin sha'airullah, sai Allah ya keta alfarmarsa, kowane ne shi. To amma yau an kai matsayin da a jihar Kano, jihar musulunci, jihar ilimi, Jiha da ta ginu akan addini za a iya ba matasa direction cewa ku je masallaci, duk malamin da ya faɗa abin da bai dace da abin da muka gaya muku ba, ku yi masa rashin kunya. Kuma matasan sun yadda, sun karɓi wannan, sun amince da wannan, sannan sun zamanto jagororin kansu. Kawai atifa, me nake ji ya min daɗi a cikin raina ko ya burge ni, bani da maslaha ta duniya ko ta lahira a ciki. Kawai an zamanto 'yan abiyarima a sha kiɗa. Kawai da wannan shine ake samar da shugabanci a cikin al'umma. To don haka malamanmu, in har mun yadda mu musulmai ne, mu yadda da cewa su ne jagororinmu, su za mu danƙa ma amanarmu, su gaya mana fitilar da su haska mana fitilar da ya kamata mu kalla, mu bi hanya gwargwadon ijtihadinsu da ikhlasinsu, sai ka ga Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ba mu mafita. Amma irin wannan siyasa da ake shigo da ita ta gaba da addini, da sauke martabar masu addini, da zagin waɗanda Ubangiji Ta'ala ya zaɓa ya danƙa ma amanar addinin nan, mahaddata Alƙur'ani, masana sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma yau ana siyasar dan kwafar da darajojinsu. Mutumin da ko fatihar sallah ba zai iya karanta ba, kai ba fatihar sallah ba, nauyin kiran sallah ba ka taba jin an ce ya ɗauka a gidan rediyo ba, amma wannan shi zai ba da direction a ci mutuncin hafizin Alƙur'ani da kuma ku matasan nan. Me za ku amsa tambaya a gaban Allah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wasafa ahlul Qur'ani ahlullahi wa khassatihi? Me wace amsa kuka tanada za ku ba wa Allah a yinin gobe alkiyama lokacin da aka yi amfani da ku aka keta alfarma waɗannan bayin Allah? To mu kiyaye wannan. A gurguje saboda lokaci, kafin in sanar da lacca ta gaba, a nan wajen muna tare da manya-manyan malamanmu waɗanda an san su, to amma dai babu laifi idan mun marabce su kuma an san suna wajen. Ɗazu na hango ɗan uwa Sheikh Abdulwahid Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim, limami na biyu a masallacin Darul Hadith da ke Tudun Yola, muna tare da shi a nan wajen. Ya shiga cikin sahu ya zauna, bai hau kujerar almala'ul a'la ba ko. Sannan na hango ɗan uwa Dr. Abdullahi Garba na yaya, shi ma ga can na gan shi yana ta danna waya. Ka kwantar da kai dakta, ka taso kun gaisa da malamai yan uwanka ba. Sannan akwai Alhaji Aminu Sarari, ina ganin sa a nan gefe na. Sannan akwai na'ibin malamin mu Sheikh Muhammad bin Usman, wato Malam Awwal Aqilu Zakirai, ina ganin sa kan kujera. Sannan akwai dan uwa Malam Barista Ishaq Adam Ishaq, lakcara a jami'ar koyar da shari'ar Musulunci da take Ƙofar Gadon Kaya, wato Legal ta Kano, kuma ɗaya daga cikin limaman masallacin Usman ibn Markazul Imam al-Bukhari da ke Rijiyar Zaki. Sannan akwai mutumin a Sheikh Yahya Shehu Mai Mota, babban liman masallacin Ali ibn Abi Talib da ke Hausawa, gashi nan a tare da ni, mutumin na mutane. To kuma akwai mai masaukin baki, idan na kalli hannuna na wato hagu maso dama, akwai babban malaminmu a Sheikh Muhammad bin Usman, hafizahullahu wa ra'ahu. A kusa da shi akwai mai taliki na biyu, malaminmu Fadilatu Dr. Ali Yunus Muhammad Abu Idris, malami da yake karantarwa a makarantar koyon ilimin koyarwa FCE Kano, kuma babban limamin masallacin Usman Ibn Affan da ke Ƙofar Gadon Kaya. A kusa da shi akwai mai magana na farko wanda ya jagoranci wannan muhadara, Fadilatu Sheikh Mu'azzam Suleiman Khalid, malami a Jami'ar Bayero kuma limamin masallacin Masjidul Hassan da ke unguwar Rijiyar Zaki a Kano. Sannan a kusa da shi akwai malaminmu Fadilatu Dr. Umar Ibrahim Indabawa, babban limamin masallacin Darul Hadith, halifan malaminmu Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim, Allah ya gafarta masa, kuma shi ma malami ne a Jami'ar Bayero da take Kano. A kusa da shi akwai malaminmu Fadilatu Dr. Sheikh Abdulkadir Ismail Kabara, babban limamin masallacin Masjidul Faruk da ke nan Unguwa Uku, CBN Quarters, kuma malami a Jami'ar Bayero, associate professor. Sannan Kuma wato ainihin shugaban wannan wato ainihin zama. Sannan kuma a kusa da shi akwai malam magajin malam, Fadilatu Sheikh Lawal Abubakar Turayam. Da ba dan kai ba da tuni yaƙi ya ci mu. Babban liman masallacin Juma'a na Turayam da ke unguwar Fagge a Kano, kuma malami a jami'ar, wato ko in ce a kwalejin koyar da ilimin shari'a da take Ƙofar Gadon Kaya Legal Kano. Sai kuma ni almajirinku, ɗan uwanku, Hamisu Nasir Ibrahim, wanda na jagoranci buɗewa lakcar mu. To, baban Awwab, baban Muhammad da Awwab. Ɗana na farko sunansa Muhammad, ba kowa ya sani ba. Sai ya manta aƙibi, ya ce, "To wai me yasa kullum baban Awwab?" Na ce, "Kai haƙuri, mahaifiyarku tana amfani da Ummu Muhammad ne, kuma ina amfani da Abu Awwab, amma dai yanzu zan haɗa biyu." Lakca ta ƙarshe da za mu gabatar ita ce lakcar da za a gabatar a masallacin Usman Ibn Affan da ke Ƙofar Gadon Ƙaya ranar Juma'a ta jibi kenan, tsakanin magariba zuwa isha. In gaɗa mana maudu'in ko in an zo aji? Wato yanda baƙaƙen al'adu ke saɗaɗowa, yanda baƙaƙen aƙidu ke saɗaɗowa cikin musulmi, al'afkar al-munharifa. Waɗannan ko sai dai in an zo aji. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan zama. Muna masu addu'a Ubangiji ta Allah ya sanya albarka a cikin wannan karatu, Allah ya sa ya zamanto mai amfanarwa ga al'umma. Ubangiji ta Allah ya saka ma malamanmu da alkhairi, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya ɗaukaka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya maganta mana dukkanin matsalolin da suke damun mu, abubuwa da suke faruwa a cikin mu na taɓarɓarewar tarbiyyar matasa da harkar daba da shaye-shaye da abubuwa marasa daɗi. Muna roƙon Allah cikin rahamarsa Allah ya kama mana sauƙi a cikin waɗannan fitintunu. Da wannan nake cewa fa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.